Isra'ila na ci gaba da rushe gidaje a Gaza. Jam'iyyar CDU na shirin lashe zaɓen ƙananan hukumomi da aka kaɗa a jihar North Rhine-Westphalia. An fara rigakafin cutar Ebola a kudancin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Sojojin Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta a zirin Gaza a yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ke ziyara a ƙasar. Aƙalla gine-gine 30 ne sojojin Isra'ila suka rushe a zirin ajiya Lahadi, lamarin da ya tilasta wa dubban Falasɗinawa tserewa daga gidajensu. Marco Rubio, wanda ya isa Tel Aviv a jiya Lahadi da zuma tattauna makomar yaƙin Isra'ila a Gaza, ya bayyana buƙatar Washington na neman sakin waɗanda mayaƙan Hamas ke ci gaba da garkuwa da su da kuma batun sake gina Gaza. Duk dai a kan wannan batu na rikicin Isra'ila da Hamas, har na ranar 9 ga watan Satumba wanda Isra'ila ta kai a Qatar da nufin samun jagororin Hamas, wanda Hamas ɗin ta ce ya kashe biyar daga cikin mambobinta amma ba jagororinta ba. Harin ya sa ana aza ayar tambaya akan ƙawancen da ke tsakanin Amurka da Qatar da ma sauran ƙasashen Larabawa, wanda ake ganin ya dagula al'amura. Ƙasashen Larabawa za su sake yin nazari akan yarjejeniyar Abraham wacce suka kulla da Isra'ila kusan shekaru 5 da suka gabata. Jam'iyyar CDU ta shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ta zama jam'iyya mafi ƙarfi a zaɓukan ƙananan hukumomi a jihar North Rhine-Westphalia, jiha mafi yawan al'umma a Jamus. A zaɓukan da aka kaɗa tuni jam'iyyar ta CDU ta kama hanyar lashe zaɓen bisa hasashen farko da aka fidda. CDU za ta samu kusan kaso 33.3 na cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, sai kuma jam'iyyar SPD da ke biye mata baya da kaso 22.1. Jam'iyyar AfD masu kyamar baƙi ce ta ake zaton za ta zo ta uku da kashi 14.5 a ƙuri'un da aka kaɗa. An samu ƙaruwar kashi 9.4 cikin 100 a jihar da ke yammacin ƙasar idan aka kwatanta da shekaru 5 da suka gabata. A cewar kafar watsa labarai ta VDR, an sami ƙarin masu kaɗa ƙuri'a a wannan zaɓen da adadinsu ya kai kaso 56.5 fiye da na zaɓen shekarar 2020 inda aka samu kaso 51.9. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa a ranar Lahadin da ta gabata ce aka fara yin allurar rigakafin cutar Ebola ga mutanen da ke cikin haɗarin kamuwa da cutar a kudancin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. WHO ta ce kasan farko na allurar rigakafin Ervebo 400 tuni aka fara yi wa al'umma, kuma ana sa ran nan ba da jimawa ba za a kai ƙarin allurai sama da 45,000. Daga cikin waɗanda ke karɓar allurar hadda jami'an kiwon lafiya da ake ganin suna a rukunin waɗanda za su iya kamuwa da cutar a cikin sauri. A farkon wannan wata na Satumba ne aka samu rahoton barkewar cutar wadda ta yi sanadiyar mutuwar mutane 16 yayin da wasu 68 suka kamu da ita. Kasashen Amurka da Koriya ta Kudu da Japan sun fara wani sabon atisayen sojin ruwa da na sama a kusa da wani tsibirin Koriya ta Kudu a yau Litinin. Atisayen haɗin gwiwar na baya-bayan nan da aka yi wa lakabi da Freedom Edge, Koriya ta Arewa ta yi Allah wadai da shi, tana mai alwashin ba za ta ci gaba da lamuntarsa ba. Rundunar Indo-Pacific ta Amurka ta ce atisayen zai haɗa sojojin Amurka na ruwa da sojojin sama gami da tawagar likitoci. A cewar gamayyar da ƙasashen uku suka fidda, wannan atisaye na zama irinsa na farko da ya ƙunshi sojoji da dama da ke nuna ƙarfin sojin ƙasashen. Za a ɗauki tsawon wannan makon sojojin Washington da Seoul da Tokyo suna gwada kwanji a wannan tsibiri da ke kan iyakar ƙasashen Koriya ta Kudu da kuma Koriya ta Arewa. To ma sauraro, labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu ne yau za a ji ƙungiyar masu buƙata ta musamman a jihar Adamawa da ke tarayyar Najeriya ta bayyana cewa babu wani daga cikin 'ya'yanta da ke yawon bara yanzu a faɗin jihar saboda matakan da ta ɗauka. Waɗannan kenan, amma za mu fara yada zango a yankin Gabas ta Tsakiya. Shekaru 5 da fara aiki da yarjejeniyar Abraham wacce ta kai ga ƙasashen Larabawa biyar kulla hulɗa da Isra'ila. Ana gudanar da taron kolin ƙasashen Larabawa da na Musulmi don yin nazari akan makomar yadda alakar su za ta kasance da ƙasar. Wakilinmu da ke yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, na ɗauke da ƙarin bayani.
A rana irin ta yau ce dai shekaru 5 da suka gabata ƙasashen haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Bahraini suka sanar da ƙulla hulɗa da Isra'ila. Kana daga baya ƙasashen Morocco da Sudan da Oman suka bi sahunsu don aiwatar da abin da aka yi wa kirari da yarjejeniyar Abraham da za ta haɗa 'ya'ya da jikanin Annabi Ibrahima, wato Larabawa da Bani Isra'ila, ƙarƙashin inuwa guda ta zaman lafiya da zumunci gami da alaƙar cuɗanin cuɗeka a ɓangaren tsaro da na kasuwanci da tattalin arziki. To sai dai shekaru 5 bayan cimma wannan yarjejeniyar, a yanzu haka ƙasashen na Larabawa na taron kolinsu ne a yau don duba irin martanin da za su mayar kan irin keta hurumi da cin mutunci da Isra'ila ke kaiwa ƙasashen na Larabawa, yadda a yanzu hakan ƙasar ta Isra'ila ke kai farmaki daban-daban kan ƙasashe shida daga cikin ƙasashen na Larabawa, cikinsu kuma har da harin da ta kai kan ƙasar Qatar, harin da magatakardar ƙungiyar ƙasashen Larabawa Ahmad Gir ke cewa shaida ce ta keta hurumi da cin amanar da Isra'ila ke wa ƙasashen Larabawa. Ya ce saƙon da muke tafa da shi a cikin wannan taron kolin da muka shirya shine dukkanin ƙasashen Larabawa da na Musulmai sun haɗa ƙarfi da ƙarfe sun goyi bayan ƙasar Qatar kan duk wani matakin rama kura aniyarta da za su ɗauka kan ƙasar Isra'ila.
والغدر والحماقة.
Wannan taron da yana zuwa ne a daidai lokacin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke ƙara jaddada aniyarsa, a kuma daidai lokacin da yake siffanta harin da ya kai kan ƙasar ta Qatar da harin somintaɓi.
And I say to Qatar and all nations who harbor terrorists.
Ya ce kirana ga ƙasar Qatar da masu sauran ƙasashen Larabawan da ke ba wa 'yan ta'adda mafaka shine su kwanda sanin cewa idan ba su kori 'yan ta'addan ko su hukunta su ba, to su sani mu za mu aikata hakan.
We will.
Hakan ne dai sanya masharyanta ke hasashen cewa duk wani matakin da taron kolin na ƙasashen Larabawa zai ɗauka, muddin ba zai kai su ga raba gari da Amurka da kafa rundunar haɗin kan tsaro ta bai ɗaya makamanciyar ƙungiyar NATO da za ta kare ƙasashen na Larabawa baki ɗaya daga duk wata barazanar ƙetare ba, to al'ummomin ƙasashen na Larabawa da ma na duniya za su ɗauki taron kolin na Larabawa a matsayin shakulatin ɓangaro wanda bai gaza irin wanda suka saba yi na a taro a sha shayi a watse ba. To sai dai kamar yadda Dr. Fadi Nidal na ƙasar haɗaɗɗen daular Larabawa ke cewa, a ganinsa ɗaukar irin wannan matakin tamkar yin kirari ne da daɓa wa kai wuƙa.
هذا المنطق التصعيدي.
Ya ce ɗaukar irin wannan matakin na garaje da ke cike da ƙaraji zai ƙara kai mu ya baro mu ne, wanda ƙungiyar Hamas da makamanciyar ta 'yan gada-gada suka jefa mu cikinsa.
من أوصلنا إلى هذه النقطة؟ حماس.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To a nan Jamus kuwa alamomin da ke nuna tattalin arzikin ƙasar na cikin halin tasku sai ƙara bayyana suke yi ƙarara a fannin samar da ayyukan yi. Masana tattalin arziki na ƙara bayyana fargaba tare da yin kira da a yi ƙoƙarin shawo kan masassarar tattalin arziki da sannu a hankali ke ƙara ƙamari. Latifa Mustapha Jafar ta haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Matsalar rashin aikin yi a Jamus ta yi kamari, inda a karon farko cikin shekaru 10 ta haura adadin mutane miliyan 3. Dalili? Masana tattalin arziki sun bayyana cewa masassarar tattalin arziki ta sama da shekaru 2 a yanzu na shafar ɓangaren samar da aikin yi. Holger Schäfer, masani ne a cibiyar nazarin tattalin arziki ta Jamus, ya nunar da cewa
Strukturelle Probleme.
matsalar tsare-tsare, ga misali tsadar makamashi da ƙa'idoji masu tsauri da ake sanyawa, na durƙusar da ɓangaren kasuwanci. Sanya haraji mai yawa ma na taimakawa gaya wajen hana zuba jari daga kamfanoni, kuma hakan na daƙile bunƙasar tattalin arziki. A cewarsa, tilas a shawo kan waɗannan matsalolin in har ana so a magance matsalar tattalin arziki da rashin aikin yi a Jamus.
Sai dai ba duka ɓangarori ne ke fama da matsalolin ba, ga misali ɓangaren kiwon lafiya da ilimi da kuma sufuri, komai nasu na tafiya yadda ya kamata. Amma kuma fannin masana'antu a ƙasar na ɗanɗana kudarsa, kamar yadda Enzo Beva na cibiyar bincike kan samar da ayyuka ta Jamus ya nunar, yana mai cewa.
Die Branche baut mehr als 10.000 Jobs pro Monat ab.
Ɓangaren masana'antu na rage ma'aikata sama da 10,000 duk wata, yayin da sauran ɓangarori ke ci gaba da bunƙasa. A yanzu ɓangaren masana'antu na ƙoƙarin yadda zai farfaɗo da kansa ne.
Aber der Industrie gelingt im Moment die Erneuerung nicht richtig.
Masana tattalin arziki sun nunar da cewa yana da kyau a taimaki ma'aikatan ɓangarorin da ke durƙushewa da kuma masana'antun da ke buƙatar agaji. A hannu guda, gwamnati na ƙoƙarin ganin ta yunƙura, inda a watan Maris na wannan shekara ta 2025 Majalisar Dokokin Jamus ɗin Bundestag ta yanke shawarar ƙara ciwo bashi da nufin zuba jari a ɓangaren tsaro da kayayyakin more rayuwa da kuma muhimman masana'antu. A wani jawabi da ya yi a watan Maris ɗin na 2025, mataimakin shugaban gwamnatin Jamus kana ministan kuɗin ƙasar Lars Klingbeil ya nunar da cewa
Anyone who travels in our country, whether by train or by car,
duk wanda ke yin tafiye-tafiye a ƙasar mu ta hanyar jirgin ƙasa ko kuma da mota zai fahimci akwai matsala, ƙasar mu na neman durƙushewa.
can see the investment backlog. Our country is running on wear and tear.
La'akari da wannan matsalar, tabbas wannan batu na zuba jari zai taimaka in har an yi shi yadda ya dace. Shin Jamus za ta iya shawo kan matsalar tattalin arzikinta? Eh, amma ba abu ba ne mai sauƙi. Ba wai kuɗi kawai za a kashe masu yawa ba, akwai kuma buƙatar tsari mai kyan gaske da ba zai bar ma'aikatan ƙasar a baya ba. Bangaren kasuwancin Jamus dai na da kyakkyawan fata, inda wata ƙididdiga kan kasuwanci a ƙasar ta gano cewa a watan Agustan da ya gabata, tattalin arzikin ƙasar ya yi bunƙasar da rabbansa da irin ta tun watan Mayun 2024.
To an gaida Latifa Mustapha Jafar da wannan rahoton. Yanzu kuma za mu karkata akalan shirin ya zuwa nahiyar Afirka, inda ƙasashen Afirka na ta ƙoƙarin samar da makamashin lantarki ta hanyar hasken rana. Sai dai duk da irin yadda wasu ƙasashen Allah ya huwace musu ranar, amma samar da makamashin ya gagara. Abdulrahman Hassan ya duba mana cikas ɗin da ƙasashen suke fuskanta wajen aiwatar da wannan shiri na samar da lantarki ta hasken rana, ga kuma rahotonsa.
A yankin Sahel, rana tana haskawa sosai kuma tana zube falamfau da ƙarfinta. Sai dai samun ƙarfin kuzari na sarrafa ta na gamuwa da tarnaƙi. Ƙasashen Nijar da Burkina Faso yanzu haka sun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen samar da makamashin da ake sabuntawa don magance ƙalubalen yanayi da kuma ƙarancin wutar lantarki. Alal misali, a Nijar kusan kashi 20 cikin 100 na al'ummar ƙasar ne kawai ke samun wutar lantarki. Hukumomin ƙasar na ƙoƙarin cike wannan gibi da manyan ayyuka na amfani da hasken rana, kamar tashar samar da wutar lantarki ta Gorubanda mai ƙarfin megawatt 30, wadda ke da nufin wadata gidaje 70,000, kusan mutane 500,000. Akwai kuma faifai na photovoltaic da ke zuƙar rana da ke a wani wurin shaƙatawa a jihar Agadas da ke a arewacin ƙasar mai ƙarfin megawatt 18.5. To sai dai duk da haka ana nesa wajen biyan buƙata na al'umma a fannin samar da wutar lantarki a Nijar. Ibrahim Boubacar ƙwararre ne akan samar da makamashi da akan iya sabuntawa.
L'énergie verte au Niger est dominée par des sources traditionnelles comme la biomasse, le bois, qui constituent une part importante de la consommation énergétique. La production d'électricité par l'énergie verte reste très marginalisée.
Makamashin da akan iya sabuntawa ƙarfinsa a nan har yanzu ya kasance a gargajiyance ta hanyar itace ko dagwalo na taki ko ruwa ko iska da ake samar da lantarkin. Ana yin sakaci sosai da makamashin wanda ake sabuntawa.
L'énergie verte au Niger est dominée par des sources traditionnelles comme la biomasse, le bois, qui constituent une part importante de la consommation énergétique.
Misali, kashi 3 ne kawai cikin 100 na wutar lantarkin da ake samarwa ta hasken rana.
La production d'électricité par l'énergie verte reste très marginalisée. À titre d'exemple, l'énergie solaire constitue moins de 3% de la production énergétique du pays.
A can Burkina Faso kuwa da ke makwabtaka da Nijar, inda a can ma ake kankara ranar kamar a nan take, duk kan warja ce. Gwamnatin ba ta da ƙarfin yin amfani da hasken rana domin samar da lantarki. Yawanci wutar lantarkin da suke sarrafawa na zuwa ne daga ƙasashen Ghana da Cote d'Ivoire. Duk kuwa da cewar an gina wasu tashoshi masu amfani da hasken rana a cikin 'yan shekarun nan, musamman ma a Zakutuli mai ƙarfin megawatt 37.7, wacce take samar da kashi 4 kawai na yawan amfanin ƙasa a shekara na lantarki na makamashi mai tsafta ga mutane 660,000. Hulber Ilbudo masani ne akan photovoltaic, faifan da ke zuƙar rana sannan ya saki lantarki.
Ces pays sont Extrêmement vulnérables aux impacts du changement climatique. Et le recours au solaire permet de réduire la dépendance aux fossiles qui sont coûteux, comme le fioul, le diesel, et de contribuer à la décarbonation climatique.
Waɗannan ƙasashe suna gab cikin rauni na irin sakamakon da canjin yanayi yakan iya haifarwa. Komawa ga amfani da hasken rana zai kawo ƙarshen dogaro da tsofar al'ada ta samar da lantarkin kamar da man diesel da sauransu, sannan ya kiyaye ga tururi na hayaƙin da akan iya fitarwa.
Et le recours au solaire permet de réduire la dépendance aux fossiles qui sont coûteux, comme le fioul, le diesel, et de contribuer à la décarbonation.
Taron wakilai na Ƙungiyar Tarayyar Afirka da aka kammala a makon jiya birnin Addis Ababa kan batun samar da makamashin da akan iya sabuntawa ya kasance wani tsari na samun sabbin kuɗaɗen tallafi da kuma shawo kan abokanan hulɗa na ƙasa da ƙasa da su ƙara zuba jari a cikin wannan albarkatu da ba sa ƙarewa.
To madalla, an gaida Abdulrahman Hassan da wannan rahoton. Kuma masu sauraro, kada ku sha'afa, rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na safe tare da ni Binta Ali Zurmi. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗan numfasa. Ta madalla, ƙungiyar masu buƙata ta musamman da ke jihar Adamawa a tarayyar Najeriya ta ayyana cewa babu wani daga cikin 'ya'yanta da ke yawon bara yanzu haka a faɗin jihar, saboda matakin da suka ɗauka na koyawa junansu sana'o'i. Wakilinmu da ke Yola, Mubarak Aliyu Sabo Yaro, ya ziyarci ofishinsu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A cewar ƙungiyar masu buƙata ta musamman ɗin a jihar Adamawa, wannan nasarar na zuwa ne bayan da suka ɗauki mataki na kashin kai na koyawa junansu sana'o'i da ke zama wani mataki na kan da garki domin daƙile bara a tsakanin mambobinsu. Kamar yadda sakataren ƙungiyar guragu na jihar Adamawa, Comrade Ibrahim Idris, ya shaida.
Duk wani wanda ka same shi indigene na jihar Adamawa ne, to da wahala ka same shi yana bara, kuma haka ne. Duk wani wanda ka same shi ko gurgu ne ko makaho ko makauniya ko gurguwa, ka gwada musu interview za ka same su za ce maka ba 'yan Adamawa ba ne, su sun zo ne daga Bauchi, daga Jigawa, daga Kano, daga Katsina, daga ina ina. Amma in dai asalin dan Adamawa ne, to gaskiya wannan abun mun riga mun yaƙe shi a zuciyar mu gaba ɗaya, ba ma yin shi. Muna sana'a daban-daban banda takalmi da kaga same ni ina yi. Akwai beat making wanda makafi su suke yi, akwai kuma kitso wanda wasu daga cikin guragunmu da kuma matan kurame suna yi, akwai kuma kwamfuta da ake koyarwa wanda malamin kwamfuta ɗin makaho ne wanda yake koyar da makafi da wasu masu ido ɗin gaba ɗaya harkan kwamfuta.
Sauti kenan yadda wani mai buƙata ta musamman a kafafu ke haɗa takalmi a wannan masana'antar da ke a jihar Adamawa. Baya ga gida jihar Adamawa da suke sayar da kayayyaki da suke samarwa, suna fitarwa zuwa wasu jihohi a Najeriya har ma da ƙasashe makwabta, kamar yadda Comrade Haruna Bulus, shugaban ƙungiyar masu larurar gani, ya bayyana.
Kaga daga nan har Cameroon, har Chadi, har Central Africa ana tafiya da takalman sana. Har waɗansu ibobin da suna cikin kasuwanni a garin nan ma suna kama shi kwangilan yin takalma.
A ɓangaren ƙalubale kuwa da masu buƙata ta musamman ɗin ke fuskanta shine rashin jari da kuma rashin ciniki a irin wannan lokaci na damuna, kamar yadda wannan matashiya mai larura a kafa, Fatima Abubakar, ta ce.
Larura na bai hana ni in yi sana'a ba. Ina sana'a ɗinkin hula ne kuma na koye shi a nan ne kuma ban bar shi ba, na ci gaba da yi. Na koyar da kusan mutane 10 haka.
Yayin hada wannan rahoton na yake cibis da wani mai suna Muhammad Ashafa da ya yi amanna sayan takalmi a wajensu.
Ya inda suka mun takalmi kan magana ta gaskiya har kusan ya mutu ma. Dan wani lokaci ka akwai wani takalmi da shi wannan Ibrahim ya mini ba na manta, na buge shi a kusan shekara 10.
Masana na cewa bayan waɗanda suka alkinta kansu, akwai buƙatar a nemo sauran masu buƙata ta musamman ɗin domin shigo da su wannan tsarin. A cewar Awwal Aliyu Aji.
Ko da mutane suna koya wa junansu sana'a da ko wani abu, wataran sai an taimaka wurin ƙara zaƙulo waɗanda su kuma sun ƙi nunawa akan su kawo kansu ko kuma su zo su shigo abun. Sai ka samu masu buƙata na musamman wa'yansu sun riga da in sun saba da wannan karɓan kuɗi haka hakan in sai ga ko da ka zo ka ce musu a zo a yi a koya musu, ba za su zo ba.
Yawancin mabarata da ke yawo a yawancin titunan arewacin Najeriya na ta'allaka yunwa da talauci a matsayin abun da ke tilasta su bara. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, da wata ƙungiyar farar hula a jihar Sokoto ta horas da 'yan jarida da masu ruwa da tsaki akan wayar da al'umma haɗarin da ma dabarun kaucewa shiga ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Matasa na daga cikin waɗanda aka horas domin samo su daga shiga miyagun ayyuka. Daga Sokoto, Shehu Salmanu ya aiko mana da wannan rahoton.
Gazawa da aka samu daga ɓangaren gwamnati da jami'an tsaro wajen kawo ƙarshen matsalolin tsaron da bakin bindiga a tarayyar Najeriya Ya tursasa ƙungiyoyi masu zaman kansu shiga lamarin da nufin sauya labarin cikin ruwan sanyi, inda ake horas da al'umma, musamman ma matasa, muhimmancin zaman lafiya da kaucewa tsoma hannu cikin ayyukan ta'addanci.